Turƙashi, saƙon gaggawa da lauyan Bazoum ya wallafa a shafinsa da kuma kiran gaggawa da ya ma wata kotu da ke sauraron ƙarar da suka shigar akan wato ECOWAS, ko kuma yana kira ga wannan babbar kotu ta ECOWAS da ta tilasta ma sojojin Nijar sakin Bazoum ɗin, kuma su tabbatar da cewa ya koma kan karagar mulkinsa. Lauyan dai na Bazoum ya yi wannan kira ne a wannan rana ta 6 ga watan wato 11 domin tabbatar da cewa an yi ma shugaba Muhammad Bazoum da yake karewa adalci. Har yanzu dai shugaba Muhammad Bazoum dai na ƙarƙashin kulawar sojojin Nijar tun bayan kifar da gwamnatinsa. Sai dai lauyan nasa a yau ya yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da kuma wato kotun da ke sauraron ƙara, wacce kuma take wato kula da ƙarar da Bazoum ya shigar. Kotun dai tana zamanta ne a Najeriya, wadda kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙungiyar ta ECOWAS a yanzu haka Afirka. Kuma daular dalilin da yasa wannan lauya ya kira kenan, a dalilin haka yake kira da cewa wannan kotu ta tilasta ma sojojin Nijar cewa su mai da Bazoum kan kujerarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi ma bidiyon liking da sharing. Yanzu haka dai lauyan shugaba wato Muhammad Bazoum, hambararren shugaban Nijar, wanda kuma ke tsare a hannun sojojin juyin mulki, wanda kuma ake raɗe-raɗin cewa kwanakin baya ya yi niyyar tserewa daga hannun sojojin. Duk da dai majiyar ta tabbatar da cewa wancan batu ba gaskiya ba ne. Babban abin da ya fi ci ma mutane tuwo a ƙwarya, musamman ma masu goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum ɗin 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya, bai wuce yadda sojojin ke ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum da ma iyalansa ba. Yanzu haka dai lauyan na Bazoum ya yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da kuma ta tilasta ma sojojin sakin Muhammad Bazoum da kuma mai da shi kan kujerarsa cikin gaggawa. Wannan dai kira na zuwa ne bayan da za a iya cewa Bazoum ɗin ya shafe kusan wata 3 a ƙarƙashin mulkin soji, a kuma ƙarƙashin wato sojojin da suke kula da shi da iyalansa, wanda za a iya cewa ana yi masa wani riƙo ne tamkar dai mutum a kurkuku. Shugaba Muhammad Bazoum ɗin dai za a iya cewa yana cikin wata rayuwa wacce babu daɗi, kuma a daidai gabar da za a iya cewa 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya wasu daga cikinsu sun fara juya ma Bazoum ɗin baya. Al'ummar da ke tare da Bazoum ɗin dai ba su wuce wasu tsirarin mutane ba a yanzu haka.